Jama'a, barka da sake saduwa da ku a ɗakin watsa shirye-shirye na BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. An sake buɗe makarantu a Najeriya a daidai lokacin da 'yan majalisa ke nuna damuwa kan karuwar cutar corona a ƙasar. Shugaba Trump ya ba da umarnin janye kasan ƙarshe na sojin Amurka daga Somalia yayin da ƙasar ke yaƙi da 'yan tada ƙayar baya na ƙungiyar Al-Shabaab. An sake buɗe makarantu a Najeriya duk kuwa da fargabar da ake yi kan karuwar masu cutar corona a ƙasar. Ɗalibai dai sun isa makarantu sanye da takunkumin rufe fuska. Ana kuma umartar su su wanke hannayensu tun daga babbar ƙofar shiga. Shine karan farko dai da suka koma makaranta bayan ƙasar ta sanar da sake barkewar corona a karo na biyu a watan Disamba. Tun da fari kuma kwamitin ilimi na majalisa sun yi kira ga gwamnati ta ƙara wa'adin koma makarantun zuwa watanni 3 sakamakon yadda ake samun su mutum 1,000 da ke kamuwa da corona a kowace rana a ƙasar. To, ɗaliban jami'a ma dai a yau suka koma makarantunsu a Najeriya bayan sun kwashe wata da watanni suna zaune a gida sakamakon yajin aikin da malamansu suka yi da kuma kullen corona. Abokin aikin Khalifa Shehu Dokaji ya tuntuɓi wasu ɗaliban jami'ar Bayero da ke Kano domin jin ra'ayinsu game da koma makarantun a yau.
Alhamdulillah, yau mun ji daɗin dawowa makarantar nan. Tunda dai gwamnati sun buɗe makaranta, mun dawo makaranta yau, mun ga sa mana sanitizer, za an ce dole sai mun sa face mask da komai, da kuma za mu wanke hannunmu kafin mu shigo, da akwai social distancing, an ce mu yi observe social distancing, kuma ban mu da matsala.
Alhamdulillah, na ji daɗi da aka dawo makaranta, kasancewar mun yi dogon hutu a gida ba zuwa makaranta, wanda da ba don hutun nan ba da tuni yanzu mun shiga final year muna ƙoƙarin kammala karatunmu, amma saboda zaman gida yanzu karatu ya koma baya. Mun yi wasting one year a gida, gashi an fara karatu ba ƙarasa ba, kuma an mamanta karatun baya, sannan gashi na gaba ba ƙarasa da shi ba. So amma mun ji daɗi, insha Allahu cikin yarda Allah muna fatan za mu ƙarasa kammala karatunmu ba tare da wani yajin aiki ko wani abu makamancin hakan ba.
Mu ɗalibai yawancin mu mun manta da yawancin abubuwan da muka sa aka koya mana, saboda ga yajin aiki, ga cutar corona, wanne za ka fama da shi duk baka sani ba. Kuma bayan haka kuma yawancin mu ba mu san yaushe za a dawo ba. Muka zo na a gida muka nemo wasu sana'o'i, yawancin ɗaliban sun kama abin yi, wayansu sun koma kasuwa, wayansu sun kama wayansu aiki, wayansu ƙananan sana'a a cikin unguwa, wanda kuma ba zai ba su dama su yi karatu ba. To duk wannan dai gaskiya ƙalubale ne a gurin mu ɗalibai a dawo wannan. Yanzu ma da muka dawo yawanci kwasa-kwasan mu ban ma san ina za mu fara ba, karatun ma a rikice kake.
To, a Ghana ma an sake buɗe makarantun ne, inda ɗaliban ƙananan makarantu suka koma tun a ranar Juma'a bayan shafe watanni 10 suna zaman gida saboda dai koronar. Ƙasar dai na fuskantar ƙaruwar masu cutar, sannan kuma gwamnati ta sanar da ɓullar sabon nau'in cutar corona a babban filin jirgin sama na Accra. A jawabi ta kafar talabijin ma shugaba Nana Akufo-Addo ya ce an samu sabon nau'in ne a jikin wato fasinjojin da suka shigo daga ƙasashen waje, tuni kuma aka killace su. To amma kawo yanzu babu wani bayanai daga inda suka fito ko kuma sabon nau'in corona iri ɗaya ne da wanda ake gani a ƙasashen Turai. To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu akan wayoyinku na salula. Bari mu duba wasu labaran. Kotu a Rasha ta ba da umarnin tsare jagoran 'yan adawa Alexei Navalny na akalla wata guda. An tsare Mr. Navalny ɗin jim kaɗan bayan isarsa Rasha daga ƙasar Jamus, inda ya jinyar gubar Novichok da aka sanya masa a shekarar da ta gabata, a wani lamari da ya zargi gwamnatin Rasha da hannu a kai. Daga ofishin 'yan sanda, Navalny ɗin ya yi kiran magoya baya su fito zanga-zanga. Rahotanni daga Yemen na cewa kusan 'yan tawayen Houthi da dakarun gwamnati 70 ne suka mutu yayin wata taho gama a ƙarshen mako. Lamarin ya faru ne a kusa da tashar ruwa ta Hudaida, wadda ke ƙarƙashin ikon 'yan Houthi. Ta yankin ne dai kuma kayan agajin da muhimman abubuwan Majalisar Ɗinkin Duniya ke kaiwa ga dubban 'yan ƙasar waɗanda suke cikin tsananin yunwa. Hukumomi a Uganda sun fara dawo da layin intanet kwanaki 4 da ɗaukewarsa baki ɗaya a lokacin zaɓen da aka yi a ƙasar.
Sai dai har yanzu ba a buɗe wasu shafukan sada zumunta ba. Ɗaukewar sadarwar dai ta janyo suka ga gwamnati daga ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam. Su kuwa 'yan adawa sun zargi an ɗauki matakin ne domin magudin zaɓen da zai tabbatar da shugaba Yoweri Museveni akan mulki. Shugaba Trump na Amurka ya janye kusan sojin ƙasar 700 da suka rage a ƙasar Somaliya a ɗaya daga cikin ayyuka na ƙarshe da zai yi a kafin barin fadar White House. Masu suka dai na ganin janyewar bata dace ba, sakamakon yadda ƙasar ta shafe kusan shekaru 30 cikin tashin hankali, ga kuma yaƙin da take yi da 'yan tayar da ƙayar baya na ƙungiyar Al-Shabaab. A yanzu dai ya rage ga sabon shugaba Joe Biden ko dai ya sake mai da sojojin ko kuma akasin haka. Ga Muhammad Annur Muhammad da fassarar rahoton Andrew Harding.
We all carry AKs with five mags, one on the weapon, four on myself.
Kamata ya a ce komai ya koma daidai a Mogadishu, to amma bayan yaƙin shekara 30 har yanzu wannan birni ne mai haɗari, kuma yana cikin wani mawuyacin hali. Muna tare da masu gadi, ɗauke da makamai. Sababbin alamun tashin hankali. Mun samu rukunin wasu mata a galabaice sun tsere kenan daga gidajensu a wani ƙauyen Somalia don gujewa mayaƙan masu ikirarin kishin Islama. Rikicin ya sake tashi, in ji Dabur Ibrahim mai shekara 50. Don haka muka gudo zuwa nan Mogadishu don neman kariya. To amma za su same ta? Wani harin kunar bakin waken daga 'yan gwagwarmayar Al-Shabaab sun hari wani otel ne da 'yan siyasar ƙasar ke zama. Mutane 15 suka mutu.
Babu shakka.
Kenan sun rusa wannan bangon. Tuni kuma kun gyara shi?
Mun gyara shi cikin 'yan kwanaki. Bai wuce kwana 2 ba.
Rayuwa ta ci gaba?
Eh, babu shakka.
To amma wannan ƙarfin halin na fuskantar gwaji. Shekaru kenan makwabtan Somalia tare da Amurka da Birtaniya da sauransu na ta ƙoƙarin taimakawa ga sake gina wannan ƙasa da sojojinta kusan tun daga farko. To amma a wannan mako shugaba Trump ya janye muhimman dakarun Amurka. Mai yiwuwa magajinsa ya sauya hakan. Sai dai ya zuwa yanzu 'yan Somaliya sun damu cewar abokan gaba Al-Shabaab za su yi amfani da matakin.
They are well organized.
Eh, suna da kyakkyawan shiri da kuma ƙungiya mai tsari. Suna da ƙwaƙƙwarar manufa ta kame wannan ƙasa.
Haɗari ne na zahiri?
Haɗari ne.
Bayan dukkanin waɗannan shekaru da waɗannan kuɗaɗe da dukkanin waɗannan sojoji da suka mutu, Al-Shabaab za su iya koma kan mulki.
Ba ni da tababa.
Gaskiyar ita ce cewar har yanzu Al-Shabaab na da ƙarfin gaske a nan. Sun kasance tamkar gwamnati ta biyu. Har yanzu suna iko da yawancin yankunan karkarar Somalia da ma nan Mogadishu. Har yanzu suna karɓar haraji daga galibin 'yan kasuwa. Sun ƙudiri sake ƙwace iko, abin da ya sa janyewar dakarun Amurka abin damuwa ƙwarai ga mutane da yawa a nan. A gaɓar tekun da ke kusa, wani yanayi na shaƙatawa. To amma matasan Somaliya sun zaƙu da samun sauyi. Muna son Amurka su tsaya, in ji Ahmed. Muna kuma buƙatar ayyuka da dimokuraɗiyya ta haƙiƙa. Lokacin zaɓe ya wuce a nan, zaman ɗarɗar na ƙaruwa a ƙasar da ta gurgunce mai kuma fuskantar matsaloli da yawa.
To bari mu fara kuma da wasan Premier Ingila, inda Arsenal ke can tana karawa da Newcastle a filin wasa na Emirates. Kawo yanzu babu wacce ta ci ko guda. A kuma daren jiya an yi tunanin wasa tsakanin Liverpool da Manchester zai zamo zakaran gwajin dafi a gasar Premier League. To amma kuma sun tashi duro. Sai dai kuma manajan United din Ole Gunnar ya ce 'yan wasansa sun barar da damar da suka samu ta zira ƙwallo a ragar Liverpool din. Sakamakon da ya nuna United a saman teburi, amma City ta tsallake Liverpool zuwa ta mataki biyu a teburi bayan ta shanye Crystal Palace ci 4-0. Dan wasan tsakiya na ƙungiyar Arsenal Mesut wato Ozil ya yi adabo da abokan wasansa na ƙungiyar. A daren jiya ne da ya je Turkiya domin a duba lafiyarsa kafin a gama yarjejeniyarsa ta kuma ƙungiyar Fenerbahce. Tun a watan Maris ne dai rabon dan wasan mai shekaru 32 ya bugawa Arsenal din wasa, bai kuma je gasar Premier da Europa League ba. To za ku samu dukan waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaranmu da ma wasu a dandalinmu na musayar ra'ayi da muhawara na BBC Hausa Facebook. Amma yanzu Badriya Tijjani Kalarawi ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.